Bar wannan wuri face ya yafe masa. Duk wani wanda ke wata buƙata maslaha gare shi, yardan Allah da maslaha gare shi, Allah ya biya masa. Yanzu kuna muke ganin ku a nan cikin wannan babban zaure, don ku sani waɗanda suke waje sun fi ku yawa, wanda suke waje sun fi yawa. Mun so a ce mutanen wajen sun natsu, sun zauna kawai, har in suka fito ko da ɗaga masu hannu a yi magana ko ba a yi magana su ɗaga masu hannu, amma an ce mana suna ji, saboda haka za mu yi fata na waje a natsu. Duk da muka zo muna tsammanin haka nan ne, amma sai suka shiga bin motar mu a guje. Da mutum zai tsaya inda yake, ba ya bi mota ɗin ba, ainihin da ainihin ma sai a fito daga motar a ko da ɗaga su. Amma idan ya zama ya yi zumuɗi ya ɗebe shi ya bi mota ɗin, kun san kike za ku ga wani yara da aka yi da muka je mashi, wani mutum da rawani ya yamutsa komi, wallahi ya ba mu haushi. Mutane sun taru wajen tariya, sai kawai ya zo ya daki mota ta gaban motar, wai ta tsaya mana. Sai kuma sai ya ɗare kan mota, sai ya tunkuɗo hannunsa wai zai tafi malam. To daga nan sai su kuma wanda suke kula da tsaro sai suka ɗauka ko wannan yana nufin wani abu ne, sai suka ce kawai mu tafi kawai. Sai muka tafi muka mutane su hawo suka ji kuka sun zo tariya ba su ga wanda za su tariya ba. Sai daga baya aka ce mana wannan mutumin haka yake zumuɗi ne da shi, wai na son shak ne sosai. Ƙauna ta kai shi haka na ba don Allah, kai kuma ƙauna sai kuma ka yi wauta da rawanin ka tinjime mai ka zo ka yi wannan aiki. To ainihin mutum ɗaya na iya dagula, muna fata ba za a sami dagula lamari ba, za a nutsu. Idan mutane suka zauna inda suke ba su bi motan ba, za mu iya sauke gilas. Za mu iya sauke gilas, kaga kenan mutane za su ga muna wucewa ko ɗaga hannu ai akalla ya zo dai. Yawwa, muna fata ina wannan ina magana da na waje ne ko na ciki kam shi kenan, kuma na ciki kar a yi tururuwa wajen fita, a zama cikin natsuwa ne, za a riƙa fita a hankali a hankali. Saura kuma za mu kawo uzurin mu ga wanda muka so mu ɗan gana da su a keɓe kafin mu zauna hakan nan bai yiwu ba, saboda yawan yadda lokaci ya ƙure. Kuma ba komi da komi ne ainihin zan iya muku bayanin shi ba a zuwa mu ɗin nan. Kun ga wasu a hotuna, kun ji wasu a labaru, wani kuma ba ku ji ba. Amma sun ta ba mu gayya iri iri, daga cikin gayyan har da taron nisfu Sha'ban. Suka ce lallai suna buƙatar a kasance a nisfu Sha'ban. Don ana taron kimanin miliyan 4 a yi musu rumfuna a wani muhallin da ake ce masa Jam'iyya. To lallai sukan buƙaci a samu manyan baƙi. Wannan karon suka gayyaci manyan baƙi. Na ce to gaskiya ni ma ban yi nisfu Sha'ban ɗin ba. Don mu ma mun nisfu Sha'ban na da muhimmanci a wurinmu. Saboda haka ni ban so ma ko Rajab ya kama ni a ciki, amma kuma dai hakan ya auku. Saboda haka dai na baro wannan, banda masu kira su ma daga waɗansu garuruwa duk muka ce da su su yi haƙuri. Saboda haka mu ma nan dole haƙuri za mu ta ba mutane saboda sun zo kila muradi bai biya ba, amma alhamdulillah Allah ba da ladan zuwa ɗin, kuma Allah ta'ala ya sa a koma gidaje lafiya, kuma Allah haɗa fuskokinmu kamar yadda ta haɗa fuskokinmu a nan, ya tara fuskokinmu a gidan rahama tare da manzon rahama sallallahu alaihi wa. Ba zan yanke magana ba face na gaya muku ainihin babban magana dangane da irin sadaukarwa da 'yan uwanmu ke yi a Falasɗin, musamman a Gaza. Wanda ya zo wa'annan mutane mun al misali dangane da ido na ko shi wani likita muka samu a can, wani Dr. Shu'aibu, wani ƙwararren likitan ido ne, ya ce lalle bayan da za a yi ƙarfe ya huda ido mutum kuma ya gani da wani ido. To ni ko ƙarfe ya huda idon ne aka ciro shi aka ɗinke, kuma Allah ya bar ni da gani. Wannan yin Allah ne. Sannan kuma har wala yau harsasan da ke kai, akwai wani likita da ya gani ihu ma ya ce bayan za a yi wannan mutumin ya zama yana da rai, yanzu ana nufin wannan yana da rai. Harsashi har guda kuci-kuci har guda 38 a kai sun watsu wasu har ƙarƙashin ƙwaƙwalwa. To abin da musulmi to wani Allah mai rayawa shi ne ya raya kawai, shi ke nan Allah shi ya halitta kuma yana shi ne mai rayawa. Sannan kuma Bayan duk da mun je batun lafiya ne, amma mutane sun dafifi sun ta biɗan mu akan wayansu abubuwa da daman gaske. Kaɗan muka amsa. Don ainihin garuruwa daban-daban sun kiraye mu da mu je, amma zan faɗi wayansu abubuwa da mai yiwuwa kun ga wasu a hoto. Na farko, bayan isan mu ran Laraba, kamar rana wata yau wata da suka wuce, sai muka je ran Alhamis, muka je ziyara markadin Imam Ar-Rahil Quddisa Sirruhu. Kuma Juma'a kuma muka tafi masallacin Juma'a, har ma na ɗan yi magana, gajeruwar magana ga jama'a. Sannan kuma ranar Asabar da safe sai muka gaisa da Sayyid Khaei, wanda ya ɗauki lokaci mai tsawo yana magana duk dangane da al'amarin Falasɗin da ma mu ma da wanda ya ci ya yi kun ɗan ji wasu daga ciki. Sannan kuma rannan ne su jami'an Tehran suka karrama ni da digirin girmamawa na wayannan. Kuma suka ce irin wannan ba su saba karrama wani mutum ba, ba su face sai an tantance, an tantance, har ma akan kada ƙuri'a ne tsakanin su manyan profesosin da suke Senate a jami'a ɗin. Amma su abin da ya bani musu mamaki, suka ce to shi wannan ba su taɓa sami irin wannan. Akan sami idan an kada ƙuri'a a sami kamar a ce wasu mutum kaza sun goyi baya, wasu kaza ba su goyi baya ba. In an sami majority sai a bayar. To amma wannan sai suka ce gaba ɗaya suka ce sun goyi baya. Banda wannan sai kuma karramawan malaman makarantun addini, wanda su kuma
Gashi can yana gaisawa da mutane ya gudu. Ina ma ya zo kusa, gashi can ya koma sama.
‘Yan uwa gaba ɗayanku, tun daga manyan malamai,
Ya koma.
‘yan uwa na almajirai, da sauran ‘yan uwa maza da mata, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To zan fara da ba da haƙuri da neman uzuri na ganin cewa abin da aka shirya asalan shine jirginmu zai sauka ƙarfe 7 na safe ne a nan Abuja. Kuma don haka aka shirya cewa nan wurin ma za a fara zuwa tun 7. Zai zama muna sauka za mu gana da waɗansu ba'adin 'yan uwa a nan filin jirgin sama, sannan sai mu wuce wato sai mu zauna, sannan sai mu magana da mutane. Wannan sai ya zama na haka nan bai yiwu ba saboda ainihin mun rasa jirgin da zai kawo mu ƙarfe 7. Abin da ya faru shine jirgin da ya ɗauko mu daga Tehran zuwa Doha sai ya daɗin gaske bai tashi ba, ba mu san dalili ba. Ya kamata ya tashi 10:30 na wancan na can Tehran, 10:25 ma suka ce. Kuma ya kamata ya zama ya isa Doha, ya zama mun taso kamar ƙarfe 1 na lokacin Doha ɗin, duk da lokacin jirgin sama akan faɗi na daidai na gari ɗin. Kuma Kamata mu iso nan kamar ƙarfe 7 daidai na nan Abuja na safe. Amma sai zama shi jirgin da ya ɗauko mu daga Tehran sai ya daɗin gaske bai tashi ba, sai da ya wajen ƙarin waɗansu wajen mintoci 40. Sannan kuma da ya zo sauka ya daɗe yana shawagi kafin ya sauka. Sai da ya sauka ya ce mai waya babu haƙuri saboda jinkirin da ya samu. Sai ya zama daidai wani lokacin da muka iso, jirgin da zai ɗauko mu zuwa nan Abuja ya an riga ma an rufe ƙofar shigansa. Muna nan ya tashi ba, amma ba za mu iya shiga. To sai ya zama da sai suka ba mu dama zaɓi guda biyu: ko dai mu jira mu kwana mu zo gobe Alhamis da safe, ko kuma akwai wani jirgi da zai tafi Accra, Ghana, da misalin ƙarfe 2 na dare a can, kuma zai awa 9 a sama. Sannan in ya je Accra, Ghana, akwai wani jirgi na Africa One Air wanda shi kuma zai tashi zai iso waɗanda Abuja da 12:30 na rana. Sai muka ga cewa to da a ce mu kwana mu ce sai gobe, tun da mu ma mutane alƙawari wani, gara mu bi na Accra ɗin. Sai muka bi, muka yi awa 9 a sama, muka sauka a Accra, Ghana. Ya zama jirgi na ma kamar yana jiran mu ne ma za mu shiga. Muka zo aka shirya kamar za mu shiga jirgi, kawai sai aka ce mana jirgi ya lalace, yanzu ana gyara, amma za a kawo wani jirgi daga Kumasi, shi zai kawo mu Abuja, amma zai awa 1 kafin ya zo. Dole muka sake jira, muka ga to kaga batun 12:30 ma ba zai yi. Sai ya zama zuwa can ko jirgin ya zo, shi ya ɗauko mu ya kawo mu Abuja, muka sauka nan wajen ƙarfe 1 da kusan rabi. To abinda haka Allah ya kaddara, muka ce abinda Allah ya kaddara daidai ne, amma ba mu so ya zama an sa mutane sun daɗin gaske suna jira na wa'annan awanni ba. Mun so komai da komai da za mu iya yi ya zama kafin 12 rana an riga an yi, an gama, an watse. To amma dai haka Allah ya kaddara. Saboda haka muna neman abubuwan ku da abin da ya faru haka nan, ba haka muka so ba, amma dai haka ne. To shi kenan. Abu na biyu kuma shine mu hanya ce ta Allah, ko alama da Allah ta'ala ya ga dama ya ɗago da al'amari kuma ya fara ɗagowa ke. Yunƙurin kawar da wannan tamkar yunƙurin kawar da rana ne bayan tafi da tafin hannu, wanda ba zai yi. To duk wanda zai ce mai ainihin gaya muku batun mutane masu tambayan asiri, sai ce to yin Allah ne, yin Allah ne, kuma wannan shine asirin kawai. To idan sai ce musu, amma ya aka yi sai cikin tambayar da su wai to ya aka yi kuka iya daure irin masifofin da kuka gamu da shi ma wannan na sha wannan tambayoyi, a ce kun gamu na masifofi amma kun daure. Sai ce to ai shi ma daurewan ma ai tawfiki ne daga wajen Allah. Baka ga addu'a mu mai yawa da suna cewa rabbana afriq alaina sabra wa tawaffana muslimin. Domin ma ai ifragin sabr ɗin nan ai daga wajen Allah ne. Allah ne ya kimsa mana dauriyan, ya daurantar da mu. Mun san wannan don al misali na sha a tun farkon fito mana ba na sha ba labarin cewa yadda an san cewa adatan a lokacin firgici hawan jini kan ɗaga, amma mu sai zama ko hawan jinin mu ma bai ɗaga ba, kuma da mana da hawan jini. Kaga yin Allah ne wannan, sai sa mu muna cikin natsuwa, wannan al'amari yi ne na Allah ta'ala. Muna godiya ga Allah ta'ala bisa tawfiqin da ya mana. Kuma wannan in Allah ta'ala kaga ainihin addini yana ɗagowa kuma kaga ana yi da kai, godiya za ka yi masa. Kuma ka san cewa ainihin kamar yadda ya zo a hadisi, Allah ta'ala yana ba da mulki ga wanda yake so da wanda baya so, yana ba da dukiya ga wanda yake so da wanda baya so, amma baya ba da addini sai ga wanda yake so. In ka ga mutum yana mulki, ba alama ce ta Allah yana son sa. Ban ce maku duk wanda yake mulki Allah baya son sa. Don Annabi Suleiman ya yi mulki kuma bawan Allah ne, annabin Allah. Akan samu wanda suka yi mulki mutanen kirki ya zama sun yi adalci, ya zama kuma sanadiyyar ainihin tsiransu a duniya da lahira. To kuma amma da yawa za ka ga mutane wanda suke da mulki Hanyar su ne na taɓewan duniya da lahira. Sannan kuma haka dukiya, shi ma za ka ga mai dukiya kazalik. To addini ba, to addini da tawfiki daga wajen Allah shi ma ana ga muku wannan, domin akwai addinin da mutum zai iya yi shi ma ya ɓace wa iyazu billah, ya zama ya yi ne domin biɗan duniya. An fahimta, to zai zama shi kenan duniyar ne ladansa wa iyazu billah, ko kuma ya zama ya.